Salamu alaikum.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha.
Salamu alaikum.
Rizoli Cafe sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe kenan. A duk lokacin da nake cikin kasala ko kuma na ga wani makusanci na yana cikin kasala, to da sirrin Rizoli Cafe nake kawar da damuwarmu.
Tabbas ni ma na shaida, domin bayan na sha Rizoli Cafe na ji karsashi da ƙwarin gwiwa a jikina. Da Rizoli Cafe zan dinga amfani a gida har da gurin aiki. Ku nemi naku a kasuwa domin Rizoli Cafe shine sirrin.
Lafiya bayin Allah?
Lafiya kalau Hajiya, an wuni lafiya. Lefen Sadiq ne muka kawo na auren Na'ima. Allah da ya kaddara. Na'ima za ta mata.
A'a kinga, dakata Hajiya. Ba mu da masaniyar wannan al'amari. Don Allah ku kwashe kayan ku ku tafi. Ina muku magana cikin girmamawa. Babu wani maganan aure a tsakanin Na'ima da wani. Gidan tsohon mijinta za ta koma. Don haka ku tattara lefen ku ku yi gaba da shi.
Duniya makaranta, mai hankali zai gane.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Soyayya gudan jini, inda rabo zan ɗauka. Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa.
Na zama allura cikin ruwa, sai mai rabo zai ɗauka.
Karmi ban kwana, karmi ban kwana, karmi ban kwana. Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Yauwa, gashi sun zo.
Suwaye?
Ka zo mu je ka gani. Kai dai ka zo mu je.
Ko ba za ki gaya min suwaye suka zo ba? Wafi Furniture?
Kwarai da gaske, Wafi Furniture.
Fatan komai yayi kuma komai ya cika?
Komai yayi fiye da yadda nake buƙata.
Komai na Bafi mai kyau ne, irin kyan da bashi da tsara a duka duniyar furniture.
Baka buƙatar shan wahala idan har zaka siya kaya a Bafi Furniture. Zaka iya siya a online ko a shagunan su kuma a kawo maka a duk inda kake faɗin Najeriya nan.
Bafi Furniture zaɓi ne ba zaɓin tumin dare ba. Kayansu yana da kyau, yana da ƙwari. Duk gidan da aka ƙawata da kayan Bafi Furniture tabbas sun fita kunyar kowa in dai ana magana ta tsari ne da kuma kyawun falo.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya da ma magunguna na addinin Musulunci na cibiyar Alhikima. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya ɗaga darajar mu musamman a ɓangaren ba da magunguna akan cututtuka da larurorin al'umma. Muna amfani da wannan dama wajen miƙa wa al'umma godiya, musamman yadda suke mana fatan alkhairi da kuma addu'o'i a koda yaushe. Cibiyar Alhikima dai shahararriyar cibiya ce musamman a Najeriya da Jamhuriyar Nijar da ma sauran ƙasashe na Afirka. Mun shahara ƙwarai a ɓangaren ba wa mutane magani kuma su sha su warke da izinin Allah. Mun yi suna, mun ɗaukaka, mun yi fice, kuma muna samun fatan alkhairi a bakin al'umma. Wannan duk ƙadartawa ce ta Ubangiji domin shi yake da iko akan komai. Kuma muna ƙara ƙasƙantar da kai ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna tawassuli da sunayensa mafiya kyawu, muna ƙara tawassuli da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah, yadda ka sa albarka a ayyukanmu muka yi shekara 10 muna ba da magunguna, al'umma da dama suna samun sauƙi akan cututtukansu. Allah, muna roƙonka ka ƙara sa albarka cikin shekarunmu na gaba, mu ƙara taimakawa al'umma da magani su sha su samu lafiya. Allah, kai kake jarabtar bawa da ciwo kuma kai kake yayewa bawa ciwo. Allah, muna ƙasƙantar da kai, muna roƙonka duk mutumin da ya karɓi maganinmu na cibiyar Alhikima, Allah ka ba shi lafiya. Mun shahara a ɓangaren cututtuka da dama. Duk wata larura ko jinya da take damunka, ka ziyarci cibiyar Alhikima, da izinin Allah za ka samu lafiya. Ni da kaina shugaban cibiyar Alhikima, za a same ni a birnin Kano, a nan Sharaɗa Phase 1, kusa da bankin UBA da bankin Union, kullum daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Za a same ni a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, kullum daga ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 10 na dare. A duk inda kake za ka iya zuwa birnin Kano ka same ni domin mu tattauna ni da kai kuma in baka magani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hajiya Muwa, zuwa ne in jajanta miki. Wai ashe mutanen nan da aka kai lefen nan sai da suka daɗa da shi? So bi fa kenan.
Hajiya Safina, abin da ya faru kenan. Shi yasa inda ke ganin nan raina a ɓace ke. Don haka na riga na kai mukura, an haƙura ko ma wace irin ya ce ko ƴar gwal ce, Sadiq ya haƙura da ita.
Kin san ƴan mace ce ai.
Kar ki ce ƴar mace. Mace ta fi gaban nan. So nan mace take renon ƴaƴa ta tarbiyyantar da su su zama abin alfahari a duniya, ba a yaba mata, amma kuskure kalilan sai a ce mace. Ko ɗaya ba haka ba ne. Su ne dai mutanen da ba su da tsari, ba su da kirki, kuma ba su san dattaku ba. Shine kawai.
Ne magana ki.
Je ki kicin ki duba min abinci na ko? Ina zuwa. Ya albarka. Kai ce tashi ya dan kama min aiki. Ai mace ta fi gaban nan, mace a ba a jinjina wace. Duba da irin yadda za a tafi ko a mutu a batta da yara. Babu yadda za ta yi, amma sai ta shiga ta fita, sai ta nemo yadda za ta tarbiyyantar da su, ta ba su abinci, ta sama musu ilimi, ta sa su su ilimi har su zama wani albin alfahari a duniya. Dan me yasa ba za a jinjina mata ba?
To wa'annan dai ba su kyauta ba.
A yawwa, kuma kowa da ke gani ai dan mace ne, babu wanda ya faɗo daga sama.
Haka ne.
Amma kuskure kalilan sai a manta da duk wani alkhairin da mace ta shimfiɗa.
Hadi, Me yasa ka dage sai ka dawo da matarka bayan da hannun ka rubuta mata takarda ka sake ta?
Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne wannan maganar taka.
Na gane. To yanzu ta yaya zama su zai kasance tunda matarka uwar gidan ba ta so ba?
Da abin da zai damun da Na'ima cikin gidana shi nake so.
Kuma na riga na mata alkawari cewa zan canza mata gida idan haka shine zai bata farin ciki.
To, rabawa mata gida kowanne yana da amfaninsa kuma yana da rashin amfaninsa.
Ok, ina jin ka yaya.
Zan maka bayani. Wato idan ka haɗa matanka waje ɗaya, tattalin ma ba iri ɗaya ba ne. Za ka ga irin wato kashe-kashen kuɗin ma ba ɗaya ba ne. Za ka samu sauƙi fiye da a ce ka raba gidan ba. Na biyu, hankalinka ba zai tattara wuri guda don ba za ka riga tunanin wani abu ya faru a can, wani abu ya faru a can ba. Na uku, idan suka fahimci juna za su ringa taimakawa juna akan matsala na ayyukan gida. Ba sai ana neman ka a nan gidan ko ana buƙatar ka emergency a can gidan ba. Sannan wani abu mai mahimmanci daɗin daɗawa, idan matanka suka hayayyafa, 'ya'yan za su taso waje ɗaya, za su san juna, za kuma su so juna. Kai har kwano ɗaya za ga ana sa musu abinci suna ci, shi ma ƙarin zumunci ne. Maimakon a ce idan fa suna raban nan, mai yiwuwa ba lallai ɗan wannan gidan ya san ɗan wannan gidan ba, kuma duk 'ya'yanka ne.
Eh, gaskiya ne wannan magana.
To yanzu wanne ka ɗauka, Hadi?
Kawai ni duk abin da zai damun da Na'ima cikin gidana shi zan yi kawai.
To, ikon Allah. Abun mamaki. Kaga, matarka ce Zubaida take kira na.
To, ka ɗauka maka ka ji me za ta ce.
To ai, ka san fa ba ruwanta da mu. A ƙwarai kuwa, to ai ni daban da a ce yau ga Zubaida mun haɗa hanya ko ta kira ni a waya, wallahi ba manta.
To.
Kuma abin da ba ta ban gaya maka ba. Kuma in mun kira ta ma ba ta ɗaga waya. Ka san wani abu? Manta ne ban gaya maka ba. Kwanaki matata ta zo gidanka ta tadda Zubaida, sai ta ce mata ƙawayenta sun zo suna sama, ta hau saman ta manta da ita, ta gaji da zama ta taho ta gida abinta.
To, yanzu gashi ta ka ɗauka ka ji me za ta ce.
To shikenan. Amma alaikum salam wa rahmatullah. Haka ne. Haka ne. Na ji, haka ne, ba komai. Insha Allah zan masa magana. Kar ki damu. To yanzu Zubaida in ba ke ba, yanzu yanzu ai sai Allah. To ba komai, sai an jima.
To.
Me yasa zaki magana da su bayan na riga na gaya miki matsayata?
Umma, sai da na fara amincewa Sadiq sannan muka yi maganan Alhaji Hadi.
Dama haka suka barki kina yi? Kina yin gaban kanki yadda kike so?
Mama, duk abin da aka umarce ni shi fa nake yi. Da fari Alhaji ya sa ni na aure Alhaji Hadi ba don ina so ba. Sai da na shiga kuma abubuwa suka sauya. Wallahi ko ɗakina bai taɓa shiga ba. Ya sake ni saboda matarsa ta ce za ta kashe ni. Mama, idan har da gaske yake yana da wannan tunani, me yasa tun da farko bai raba mana gidan bai ambaci kalman saki?
Na'ima, idan rai ya ɓaci fa, ana yanke hukunci ba daidai ba.
Mama, na roke ki kema, don Allah kada ki yanke hukunci cikin ɓacin rai. Kada ki sa in koma gidan da zai yanke min farin cikin rayuwata. Wallahi mama, ba na jin sansa a cikin raina ko misƙala zarratin.
Hadi, dole fa kai haƙuri. So Zubaida ta ce a shirye take za ta canja halayenta, kuma za ta yi maka biyayya fiye da yadda ta yi maka a baya.
Wato yaya, na so Zubaida fiye da kowace mata da zuciya ɗaya, kuma na so in zauna da ita har ƙarshen rayuwata. Kuma duk abin da yake tattare da ita ban gaza ba. Ita da kanta ta bani zaɓin cewa in auro mace. Sannan kuma bayan da na riga na amince, ta watsa min ƙasa a ido, sai ta zo ta maida ni ƙaramin mutum.
Hadi, ka sani ko me ya ɓaci ana iya gyarawa, kuma ko me aka rasa yana iya dawowa.
Wato banda yadda, idan ka rasa yadda ka rasa komai har abada.
Amma
Yaya, na yadda da Zubaida fiye da kowa a duniya. Amma Zubaida ta ɗauki wuƙa tana yi wa rayuwata da yarinyar da da kanta ta sa na auro barazana. Saboda haka tun daga wannan ranar ta rasa yadda ta, wanda kuma har abada ba na jin za ta dawo. Ko da na yi ma in ji zan ɗan tausasa zuciyata in yadda da ita, sai in ji gaba ɗaya jikina ya ƙi ɗaukata.
Amma baka sani duk da haka tana son ka kuma tana ƙaunar ka. Wato Hadi, kai ɗan uwana ne, amma magana ta dan Allah ban san ta yaya za a yi Zubaida ta dama kamar yadda take da wajen ka.
No. Haka ne, amma ya bai kai yadda ni na so ta da farko ba wallahi.
Amma kar ka manta fa, duk abin da ta yi kishi ne sata. Ita fa a yadda na fahimta ba fa ta so ta rasa ka.
Kuma haka zalika abin da ta aikata da sunan kishin kuma ya jawo yanzu kuma ta rasa ni gaba ɗaya. Yaya, ana iya gyara gilashin da ya fashi, amma ba zai iya taɓa zama kamar da ba.
Gaskiya ne. Kuma kuskure ɗaya zai iya jawo mutum ya rasa duk wata damarsa.
Wato yaya, ba zan ɓoye maka ba, tun daga wannan ranar da Zubaida ta ɗauki wuƙan nan, wato tun daga ranar cikakken bacci ma wallahi ba na iya. To kaga ai gaba ɗaya yadda ta tafi.
Wallahi gaskiya ne.
Yadda ta tafi.
Na gamsu da maganar ka, amma dai abin da nake so da kai, haka za ka yi haƙuri. Domin duk abin da Zubaida take, magana ta gaskiya, kishi ne ya ja mata.
Naima, ana wulaƙanta iyayena akan aurenki. So biyu fa ana kawo kaya ana kora su saboda wulakanci.
Wallahi ni ma Sadiq na kasa fahimta. Da ikon aure na yana ƙarƙashin iko na, wallahi da tuni ina ɗakin ka.
Naima, yanzu ma ya kamata ki wani abu dan Allah.
Wallahi ban san me zan yi ba Sadiq. Ni abu ɗaya na sani, shine ina son ka.
Na'ima, tun farko muna son junanmu. Amma na fuskanci soyayya kaɗai ba za ta samu mallaki juna ba.
To me za mu yi? Baka ce min komai ba.
Yaya.
Na?
Gobe tana ta kiran wayarka baka ɗauka ba. Sai ta kira ni ta ce in baka.
Oh, okay.
Ga shi za ku magana da ita.
Ah, salamu alaikum. Sannu gogo. Eh, wallahi na sa wayar a silent ne. Ɗazu shi yasa ban ji kiran ba eh. A ba haka ba ne wallahi, an dan samu matsala ne dai wallahi dai. Har dai na samu na sake ta, amma dai in Allah ya da ba wani abu wallahi, ki kwantar da hankalinki. Eh, faɗa suka yi, amma ki kwantar da hankalinki, komai zai daidaita insha Allah. Eh, muna tare da shi. Yanzu zai kai ni unguwa ne. In ya so daga nan sai ya zo ya kawo miki saƙon yanzu. To, na gode. Kai Faruk, kai ne ka gaya goggo cewa Zubaida ta fito da wuƙa ta ce sai ta kashe ɗaya daga cikin mu?
A'a yaya, ban faɗa mata ba. Amma dai na san rana ta dawo daga Umara da muka je ɗauko ta airport, tana sauka a airport Anti Bilki ta faɗa mata an yi rikici a gidanka har ma ka saki Na'ima.
Amma gaskiya Anti Bilki bata kyauta mu. Haba. Kuma kai ma abin da nake so da kai. Duk abin da zai faru ko a gida ko a nan ofis, babu ruwanku da zuwa kuna gaya goggo. Ba ruwanku. Na gaya maka. Saboda ka san yadda goggo take tada hankalinta akan duk wani abu da ya shafi lafiyarta. Ko menene a dinga barin magana da Allah. Ita ma Anti Bilkin ka gaya mata.
Ko da ke zan ma same ta da kai. Sannan Faruk, ka saurare ni. Ba na so Goggo ta ji ikirarin kisan nan da Zubairu ta yi. Ko da misƙalin zarrat.
To yaya, insha Allah. Na ce za mu fara jarabawa next week, insha Allah.
Ok. Ka manta ka gaya min? Wata, wai me ma kake karanta ne a makaranta?
Ah, yaya, na faɗa maka, ai food and nutrition nake karanta.
Oh, haka ne. Ok, food and nutrition. Ya yi kyau, ya yi kyau. Juya motar, bari in tura wannan message ɗin.
Shifa'un taken mu Islamic medicine cibiya babba mai haɗin magunguna.
Na'am Hauwa? Amin. Amin matata, amin Hauwa ta. Allah na gode ma. Ai dole ne ma in je in yi Shafa'ul Islam Medicine murna, in musu godiya da jinjina domin su suka kawo min wannan sasancin.
Dakta, idan na je gida ba na ganin fara'a da murmushi a fuskarta. Sannan idan na kira ta a waya ba ta ɗagawa. Amma daga lokacin da na zo Shafa'ul Islam Medicine, daga lokacin na kasance ita da kanta take kira na a waya ta neman addu'a mai daɗi. Don haka ni na gane sirrina shine Shafa'ul Islam Medicine.
Godiya ga Allah da ya saka dukkanin wanda ya karɓa magani a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya zo mana da godiya da kuma fatan alkhairi, musamman akan wannan matsala ta istimina'i, wato over masturbation. Suna magani dukkanin matsala ta istimina'i, wato over masturbation, irin su erectile dysfunction, wato raunin gaba, matsala ta infection,
Tsinkewar ƙwayoyin halitta, rashin haihuwa, ɗaukewar sha'awa, saurin inzali.
A ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center mun yi tanadin ingantaccen magani na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba.
Namu ba irin nasu ba ne. Wannan da shi ake warkewa daga cutar HIV gabaki ɗaya. Muna ba wa mutane sati 2 garanti na maganinmu kuma su warke.
A kowane maganinmu mun yi ragin kashi 67 domin fatan nasara. Ita hepatitis tana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma liver crisis. Wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver har ma yake fitsarin yelo, kan kashe masa jiki, yana sasa zawo da mara ma gabaki ɗaya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare.
Wayanda suke ƙasashen waje na gari muke tura musu ba na ruwa ba saboda tsaro. Ina masu fama da matsalar riƙewar gaɓoɓi ko uric acid ko kuma diabetes ko kuma ƙetara.
Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. A Najeriya muna nan a Kano, Maiduguri, Taraba, Jalingo, Adamawa, Mubi.
Majority state ɗin da suke cikin Nijar muna da office ɗinmu a ciki.
A Libya muna nan a Misrata da kuma Tripoli, Kamaru, Chad har ma da Saudiya Arabia da ma Ghana cikin Accra, dukkanin muna da ofisoshinmu, kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Yi amarya da ango babban tafi da Allah. A yanzu zan gayyaci shahararren mawaƙin nan wanda muke alfahari da shi, zai zo nan gurin domin sa amarya da ango nishaɗi da abokan ango. Amarya da ango, bismillah ku taso.
A'a, ba zan zo ba.
Bismillah bana ango.
Tashi mana. Ya MC yana ta kiran ka ka je ku yi rawa da amaryarka, ka tsaya ka zauna a nan.
Bayan an ce min in gina gida, na gina gida na alfarma wa amaryata. A cikin kayan ɗaki wai da aka kawo, wai a kasa kawo min katifa Royal, sai aka je aka siyo wata wai su gwagwa garin gwaji ta burma ce.
La! Wannan wace irin lalatacciyar katifa ce?
Ba zan taso ba wallahi sai an canza katifan nan.
Yaya, ai ga mu yanzu haka mun siya maka katifar Royal Marvel. Wanda kamfanin Royal Foam ke yi.
Yawwa, haba.
Alhamdulillah.
MC, MC, muje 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 muje.
Special amarya.
Royal Foam,
Katifa mai inganci.
Home of comfort.
Amarya ta shiga ɗakinta a haye mata ku firfito.
Namadi?
Yes.
Haɗa min shayi da sauri, ina sauri zan tafi gona.
Namadi!
Yes.
Ka haɗa mini shayi ka zabga mini Unity a ciki.
An gama. Yes.
Samun Unity nan nima.
Namadi? Yes.
Haɗa min shayi nan ka sanya mini Unity, yau ofisa aiki zai yi.
An gama.
Namadi! Ni ma
Ka haɗa min shayi, ka watsa min Unity a ciki.
Yanzu kuwa. Namadi, wai shin menene Unity ɗin nan? Ka gan shi.
Yawwa, kuma ku sha Unity Black Coffee, ga kamshi, ga daɗi, ga kuma sanya kuzari. Uwa uba ma yana washe muku ƙwaƙwalwa.
To in dai haka ne, ni ma a haɗa mu Unity. Unity sarkin aiki!
Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan.
Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa.
Ai baki da zaɓi. Haka nan zaki sake siyan wata.
Ina da solution.
Kai kuma ina ruwanka, malam?
Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data.
Yes. Gaskiya ne. BBK data shine maganin matsala na.
Ni ma ga wayata ka samu app ɗin nan. Domin daga yau da wannan app ɗin zan riƙa amfani. Dan na ga yana sa 'yan mata farin ciki da nishaɗi.
Ka ta sa'a da na ƙwace maka budurwa.
Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita.
A BBK data za ku iya abubuwa kamar haka.
Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da NECO.
Sannan muna da airtime to cash.
A BBK data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku.
Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi.
BBK data.
Ƙarshen tabbas.
Wai wannan damuwan na mene yaya hana?
Da kuɗin mu a hannu, amma a ce mahallin zama mun kasa samun wanda ya dace?
To ai wannan laifinki ne da baki bi hanyar da ya dace ba tun farko.
Me zaki yi?
Hello? Mai gida, muna buƙatar ka yanzun nan.
Baƙuwa muka yi ne?
Wow! Duk wani mafarkin mu akan muhalli. Ga suna gan shi a zahiri. A ina wannan suke?
Wannan Salis Homes kenan. Mu ne Salis Ventilated Homes Limited, kamfani ɗaya tilo da ya mai da hankali wajen kawo kyakkyawan canji a harkar gidaje da kuma tsarin unguwanni don magancewa kwastomominmu duk wata matsala da shafi muhalli da kuma gidajen zama. A Salis Ventilated Homes mun yarda da zamanantar da gininmu, wato zuwa sabbin tsari masu ɗauke da kyakkyawan yanayi da kuma inganci. Muna fatan sabunta ƙirƙira ta fuskar ƙarko da kuma kyau a kasuwar gine-ginen unguwanninmu da kuma gidaje a Najeriya. Muna aiki tukuru domin tabbatar da mafarkin kwastomominmu na mallakan ƙayataccen gidajen zama na gaskiya da haɗakar ƙwararru gogaggu masu ra'ayin ƙirƙira na yau daban na kuma gobe daban duk a ɓangaren muhalli. Ku tuntuɓe mu domin samun cikakken ƙarin bayani akan ayyukanmu da kuma yadda za mu taimaka ka mallaki gida burinka. Mun gode da zaɓen Salis Ventilated Homes Limited a gine-ginenku na gaba. Salis
Ventilated Homes
Limited.
Gidanka aljannar duniyar.
Mun kai tsawon shekaru 10 muna gwagwarmaya wajen ba da magungunan gargajiya da kuma magunguna na addinin Musulunci tun daga matakin farko wanda a yanzu muka kai ƙololuwa. Mun shahara a nahiyar Afirka a ɓangaren bawa mutane maganin gargajiya da kuma magani na Musulunci akan duk wasu cututtuka na zamani da ma cututtuka masu wahalar magani. Mun samo nasarori ƙwarai wajen yakar cututtuka da dama, musamman matsalar aljannu, matsalar sihiri, matsalar maita, matsalar sammu da kuma matsalolin ciwon siga da ciwon hawan jini da kuma cutar sanyi. Har ila yau, a cikin nasarorin da cibiyar Alhikima ta samu a tsawon shekaru 10 shine sauya akalar bada maganin gargajiya, wanda a da ana ganin cewa masu bada maganin gargajiya bokaye ne ko kuma 'yan tsibbu ne, wanda a zuwan cibiyar Alhikima tsawon shekaru 10 ta canza wa mutane da dama wannan tunani, inda ta tabbatar musu da cewa lallai maganin gargajiya ana amfani da shi ne ta hanyar da ta dace da kuma hanyar addinin Musulunci. Har ila yau, a cikin shekara 10 mun samu nasara wajen canza wa mutane tunani, musamman masu ƙyamar maganin gargajiya wanda suke ganin wani abu ne da zai cutar da su, inda har magungunanmu wasu da dama suka kai matakin da suka samu sahalewa daga hukumar NAFDAC, hukumar da ke da alhakin tantance abinci da magani a Najeriya wajen tabbatar da ingancin abu. Haka zalika, a cikin nasarorin da muka samu, mutane da dama sun ƙara runguma da kuma karɓar yadda za su rinƙa warkar da cututtukansu ta hanyar amfani da magungunan gargajiya, kuma magunguna na addinin Musulunci. Lalle cibiyar Alhikima tana samun addu'o'i a gurin al'umma, domin wannan shekaru da ta ɗauka tana aiki, addu'o'in al'umma ƙwarai sun taimaka wajen samun ƙarfin gwiwa da nasarori.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Cikin ruwa, mai rabo ka
Ha. Alhaji, ka kira ni kuma ka yi shiru. Ka ce za mu yi magana.
To, Mariya, kin dai san duk abin da 'yan uwa suka haɗu a kansa kuma aka yi maka magana a kai, to wannan abu alkhairi ne a gare ka.
Wani abu ne ya faru?
Eh, 'yan uwa sun zauna sun tabbatar da cewa akwai wata 'yar uwata da zan aure ta, don haka zan aure ta.
'Yan uwan naka ne suka zauna suka yi shawara suka ce za su baka ka auri 'yar uwarka?
Ba shakka.
Muna zaune da kai tsawon shekara da shekaru, shekara 25, ba su tsiri cewa za su baka 'ya mace ka aura ba, sai yanzu girma ya kama ka?
To ai ke Mariya, ya kamata ki tuna wani abu. Ke fa ba haihuwa kike ba.
Ba ma haihuwa, da ni da kai ba ma haihuwa. Ka ce mu ba haihuwa muke ba.
To mu ba haihuwa muke yi.
Yawwa.
Na gaya miki waɗannan maganganu ne saboda hankalinki ya kwanta, amma wannan aure za a yi shi.
Shine dalilin da yasa 'yan uwanka yanzu tun tsawon shekarun da muka yi ba su baka mace ka aura ba, sai da shekarunka yanzu suka ja, girma ya kama ka, saboda kawai dangin miji ana so a ci mutuncin mace. Ana zaune zaman lafiya ba su tsirciya za su yi maka aure ba, sai yanzu za su tsirciya za su baka mata ka aura. Su auro maka yarinya yar karkanuwa, sa'ar yar da kika haifa a cikin ki, ta zo cikin gida ta ringa yi miki rashin kunya, ta ne miki rashin mutunci, baki isa ki faɗa ba saboda ke auren ki ake yi ko?
Ina so ki san duk abin da ya faru lokaci ne. Babu abin da mutum zai yi in lokacinsa bai yi ba.
To wannan lokacin ma bai ba, ka sani. Kada ka manta, ni Umma a gidan mutum da na taso ita kadai na gani babana yake aure. Haka kazalika ni ma a cikin gidana ni kadai zan yi rayuwata a cikin gidana.
Wai tsaya an tambaye ki tukuna. Ni kike aure ko ni nake auren ki?
A to dan kana aure na kuma sai a dinga tauye min hakki na ba zan faɗa ba?
To in ko ni nake auren ki, wannan auren sai an yi shi.
To ta zo gidan mu gani. Ta zo gidan mu gani. Ai dama duk haƙurin da nake yi an kai ni bango yanzu. Ka siyo min shinkafa duk tsinta duk datti duk bakin kirin, haka zan zauna in wuni tun safe ina tsintar shinkafar da za a ci a cikin gida. Ban yi ce maka ƙala ba, na yi haƙuri na jure, ba wai baka da shi ba, ba wai talauci ne yake damun ka ba. Ashe dama kana da wannan kuɗin ka ki ba mu shinkafa yar gwamnati mu ci mu ƙoshi a cikin gidan.
Ke duk abin da nake ina so ki samu lada ne a wajen Ubangiji, kuma tsintar shinkafan ma lada ne.
Ba wani lada, aure kuma ba za ka yi shi ba, kuma idan ka ce za ka yi aure, ka zo ka yi aure ka kawo min mata cikin gidan ka gani. Ni kuma daidai nake da ita a cikin gidan nan.
Gana ni zaki duba domin ke ce halaliya, in kika dara zane dara, so yana wanke zuciya.
Sa'a.
Yes, sir.
Mahmud.
Sir.
Akwai abubuwan da suke faruwa kuma bana jin daɗi. Tsakaninku ba kwa jituwa. Wato duk inda Allah ya haɗa ka aiki ko tafiya ko zama da wani, a duk lokacin da ya tuna ka, ka kasance addu'a zai maka ba Allah wadai ba. Wato girman kai ko ɗagawa ba shi da wata rana. Saboda haka ina so ku ba juna haƙuri. Ke ki ba shi haƙuri, shi ma ya baki haƙuri.
Mahmud, ka yi haƙuri.
Na haƙura, ke ma kuma da Allah ki yi haƙuri, ki yafe mu.
Mahmud, ka samu accountant ka ce ya baka kuɗi don a je a siyo san da za a yanka na wannan Juma'a saboda sadakar da ake yi.
Eh, har ma na karɓi kuɗin already. Za mu fita da direba ne sai aka ce kana kira na, shine muka.
Oh, ok, a to shikenan, to ka je kawai. Ku je ba matsala. Ke kuma zauna a nan.
Okay.
Ina so za ki samu cook da Allah.
Yanzu za a dinga min abincin breakfast, lunch da kuma dinner. Saboda haka ina so ki gaya masa. Sannan ina so ke kuma za ki je kasuwa, duka abubuwan da ya dace a siyo za ki siyo. Saboda kin san daman store ɗin ba wani abinci ake ba. So ina so ki stocking ɗin wajen da kayan abinci da komai da komai. Yau aha, sannan kuma ki gaya masa yanzu ba magana tashi da ƙarfe 4 saboda zai tsaya zai min abincin dare.
But abincin gidanka fa? Ina nufin abincin da ake kawo daga gidanka.
No but. Kawai yi abin da na ce ki.
Okay, sir.
Yawwa. Je ki ma.
Ga umman nan zuwa.
Na kuma.
Gaisuwa ce ta kawo ki ko akwai wani dalili?
Zuwa na in ba da haƙuri akan abin da ya faru. Don Allah Umma, ku yi haƙuri, wallahi ba da sani na ba ne.
Sai dai daga ke har mutanen gidanku. Babu wata kalma da za ku taɓa iya gaya min ta wanke min ɓacin ran da yake cikin zuciyata.
Wallahi kuskure ne da rashin fahimta.
Haka ne, kullum ku gidanku a cikin akasi kuke da rashin fahimta. Shi yasa na zaɓin yanke alaƙa da ku.
Don Allah Hajiya ki saurare ni. Wallahi Sadiq shine zaɓi na. Ban san mahaifiyata ta yi magana da Alhaji Hadi Makama ba.
Babu wani adadin haƙuri da za ku iya ba mu da zai wanke mana wulaƙanci da zubar mana da kima da aka yi. Sau biyu ana kai lefe ana dawo mana da shi gidan nan saboda wulaƙanci.
Don Allah Hajiya.
Kin ga imin shiru. Autar mata ce ke? Da lu'u-lu'u aka yi ki ko da gwal ko da tagulla? Har da za a ringa wulaƙanta min ɗa saboda ke. To kin ga imin shiru. Kar ɓata miki rai yanzun nan. Don haka ki tashi ki fice min daga gida. Ba na son sake ganin ki bare jin wata magana daga bakin ki ko ni daga ɓangaren ku.
Haba Umma.
Kama kanki. Don haka ki sani ganin ki ɓata min rai yake yi, don haka ko kukan jini zaki yi a nan gurin babu abin da zai canza. Tashi ki bani waje, ba na son ganin ki.
Ina jin ki. Da kenan. Ke saurare ni ki ji, kin ga. Da Allah in kina son wani abu ki gaya min ko menene, me lissafi zan tura miki kuɗi ki je ki siya. Amma wai ni da ke mu jera mu tafi wani supermarket mu tafi kamar yadda muke da, wannan ya riga ya wuce. Ba ni da wannan lokacin yanzu. Ina da abubuwa da nake facing a nan. Wannan duk ba ni na je, na haƙura amma kawai dai ki je, in ma ba za ki je ba in kin gaji ki tura wani ya je. Kin ga Zubaida, da Allah ki bar ni, ina da aiki ayyuka office da Allah. Kin ga. Sa'a, lafiya?
Ranka shi daɗe, fushi nake yi.
Fushi? Fushin me?
Ni an yi min laifi.
Laifi? Wa miki laifi?
Kai ne ranka ya daɗe.
Ni? Ni ne kamar yaya?
Haba ranka ya daɗe, baka ga miss calls ɗina ba ne jiya da daddare?
So what? So bloody what? In ma na gani menene? In wani abu ne ba za ki bari na zo office da safe ki gaya min?
Ranka ya daɗe, akwai abin da baya jira. Kasa bacci fa na yi sabida tunaninka.
Sa'a. Ba ki gane waye a gaban ki ba ne? Ba ki san da wa kike magana ba?
Na sani mana ranka ya daɗe, da ogana nake magana.
To idan ma kin sani, ki sake sani. Ba da ni za a yi wannan ba.
Haba ranka ya daɗe, nawa aka yi sakatariya ta auri boss ɗinta? Yanzu ba ga su nan wasu da jikoki da 'ya'ya ba da an hayayyafa.
Just hold it there. Kina ji? I'm highly responsible and I'm happily married.
Ki sake min irin wannan magana. Now get out of my office.
A'a ranka shi daɗe. You are married dai, but you are not happy. Everybody knows that.
Sa'a. You see, Zubaida, ita ta jamu wannan. An ji labari, yes. I'm no more respected even in my own office. Wannan in cikilin yarinyar.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne dan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe sannadi na sadama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wasalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Killing Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasco. Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Mai daɗin ɗanɗano, mai daɗin ɗanɗano,
Mai daɗin ɗanɗano.
Quick Active Kori. Ina uwar gida da amarya. Ga Quick Active Kori.
Quick Active Kori.
Sai ku nan nemo naku.
Quick Active Kori.
Ku sanyo a miyar kuwa.
Ya kika ce?
Quick Active Curry shine sinadarin girki na kuma shine sirrin saka mai gida na farin ciki ko da kuwa ya sauke rawanin sarki. Ku kasance da gawurtaccen zaɓin mu domin samar da gamsasshen girki wanda zai kwantar da hankalin iyali a lokacin da kuke amfani da gawurtaccen korin mu domin samar da gamsasshiyar kwanciyar hankali wurin sarrafa abincin ku da kuma janyo hankalin mazajen ku. Quick Active Curry.
Quick Active Baking Powder. Ku neme shi, naku ne.
Domin neman ƙarin bayani, ku neme mu a lambobin waya kamar haka.
Da more hajar ku. Imana.
Haya, to. Yau Asiya Gurbi Kamfani sun zarce kowa. Su kamfanin suna da sauƙi maza da mata.
Ga kamfanin da ke ta yayi a garin Kano.
Sun zama a ko'ina ana ce musu sun fi saura. Yau Asiya Gurbi Kamfani sun zarce kowa. Su kamfanin suna da sauƙi maza da mata.
In dai ana batu na mota ne kun sani, ai Asiya Gurbi suna nan
a garin Kanawa. Yau Asiya Gurbi Kamfani sun zarce kowa. Su kamfanin suna da sauƙi maza da mata.
In dai ana batu na import and export, ai Asiya Gurba akan barwa
sun fi kowa. Yau Asiya Gurbi Kamfani sun zarce kowa. Su kamfanin suna da sauƙi maza da mata. Kamfani babba ku ake yayi. Odar motoci ku ake yayi. Kayan masarufi ku ake zance.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun za.
Assalamu alaikum jama'ar duniya baki ɗaya. Mun sani cewa kowane irin ɗan adam akwai irin baiwar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce shi da ita. Cikin iko na Allahu tare da yarjewa ta sa ya bawa cibiyar mu ta Alkausar dama wajen sarrafa muku magunguna, musamman ɓangaren cutar HIV. A ƙarƙashin wannan cibiya tamu ta Alkausar.
Ana iya mallakan miji ne ta hanya biyu kacal ba tare da bin boka ko kuma malam ba. Imani da Allah tare da cibiyar Alkausar domin tabbatar da kyakkyawar zamantakewar aure. Ta hanyar amfani da magungunar infection, sanyi da kuma sanyin mara, gyaran jiki da kuma sauransu. Sannan muna albishir ga masu matsalar haihuwa, ku ce alhamdulillah. Domin Allah ya sanar da mu yadda za mu ba ku magani ku sha cikin izinin Ubangiji, ko da ya kai shekara nawa ba tare da haihuwa ba, za ku samu haihuwa.
Ingancin magani yana cibiyar da ta san inganci kuma take sarrafa maganinta a cikin inganci, wato cibiyar Alkausar. Kuna yawan zazzaɓi da saurin jin kasala a cikin jiki, disashewar gani da kuma saurin inzali ga masu iyali, ƙanƙantan al'aura da kuma ɗaukewar sha'awa. Wa'annan kaɗan kenan daga cikin illolin cutar istimina'i. Mun sake zurfafa nazari wajen inganta maganinmu na cutar istimina'i da zai warkar da duka mai ɗauke da lalurar, sannan ya zama tamkar bai taɓa kama da wannan lalurar ba, da izinin Ubangiji. Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zoo Road, Hausawa, Sabon Titi, shago mai namba 1, saman bene. A cikin garin Kaduna, muna kan titin Yakubu Gowon cikin Santara Plaza, opposite da Mangal Plaza, kusa da UBA, shago mai namba C10, saman bene.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye duniya.
Ina cika da foundation yana nan, yana nan. Ina cika da foundation mai kula da yara. Ina cika da foundation mai kula da manya. Ina cika da foundation na kowa da kowa.
Jama'a barkanmu da Cikarin Bauchi Foundation. Foundation ne da yake jin kan yara. Foundation ne da yake jin kan manya, mata waɗanda mazajensu suka rasu, mutane masu ƙaramin ƙarfi na ko'ina. Cikarin Bauchi Foundation yana nan tare da su. A kodayaushe suna ƙoƙari su ga cewa sun saka wanda yake cikin damuwa cikin farin ciki. Cikarin Bauchi Foundation, foundation ne da ya damu da mutanen jihar Bauchi. Wannan Cikarin Bauchi Foundation, foundation ne na retired controller customs MA Umar Cikarin Bauchi.
Me sa talakawa jin daɗi. A retired custom MA Umar Cikarin Bauchi. MA Umar zo Bauchi na kiranka.
Ina cikin foundation yana nan.
Allura cikin ruwa mai rabo ka ɗauka.
Na biyo ki ne ƙawata in baki haƙuri. Idan ran hajiyarmu ya ɓaci tana faɗan abubuwan da ba su kai zuciyarta ba. Ita Sadiq ya gado, kuma na san kin saba da irin wannan a gurin shi.
Shikenan ƙawata, na gode.
Yawwa, sannan kuma ina son in yi wata magana da ke.
Wace magana?
Akan yayanki ne Zakari, ya ce yana sona kuma aure na yake so yayi da wuri.
Gaskiya ba na goyon baya.
Me yasa?
Idan zan baki shawara a matsayina na ƙawarki, ba zan duba kusancina da Zax ba. Zan faɗi gaskiya ne.
Ina jinki.
Uncle Hashim yana son ki, kuma kin san a shirye yake ya aure ki. Idan kika auna shi da Yaya Zax, ya fi Yaya Zax inganci na kasancewa mijin aure. Sannan bana son zumuncin mai lalace da ni da ke sanadiyan auren Yaya Zax. Kina dai ganin matsalolin da muke fuskanta a aurena da ni da yayanki Sadiq.
Na gode da shawararki. Zan kira Dr. Hashim.
Ok, to ba damuwa.
Yaya.
Na'am.
Wata magana ce mai ɗagan hankali. So Mahmud ya zo min da ita, sai na ce ba za mu yi magana ni da shi ba, sai na kawo shi gabanka.
Ranka daɗe. Wato, na ji ne Sa'a tana waya, bata san ina bayanta ba. Na ji tana waya kamar da wani bokanta, tana ce masa maganin da ya bata ta bawa mai dafa maka abinci ya sa maka abinci kamar baya aiki. Saboda jiya ma da ta zo gurinka ka kore ta.
Ƙwarai kan nan ta zo ku na kore ta jiya.
To ni kuma da na ji haka shine na je na tambayi Abdul, shin ta ba shi wani magani ne ya sa maka abinci? Abdul, me ka ce min?
Gaskiya ne ranka shi daɗe. Daga lokacin da ta kawo min kayan abinci ta ce za a dinga yi min abinci a ofis. Sai ta ɗauko wani garin magani sai ta bani. Sai ta ce in dinga barbaɗa maka abinci duk lokacin da na yi. To zuciyata ce ta fara wasuwasi da na ga ta ɗauko 20,000 ta bani. Kai, sai na ce da alamun babu gaskiya a wannan abun da ta shirya. Shi ne ni kuma na ƙi sawa, kuma ban sa ba, kuma ba zan taɓa sawa ba. Ni kuma abin da ya sa ban sa ba, mu ƙananan ma'aikata kana jin tausayin mu, kana jin ƙanmu. Saboda ba yadda za a haɗa baki da ni a cuce ka ranka shi daɗe.
Mahmud, na gode, na gode, thank you very much. Abdul, thank you, na gode, na gode. Wato shi daman daɗin riƙe amana, duk inda ka riƙe mutane amana, to bi izinillahi za ka ga Allah Ubangiji yana fito da wasu abubuwa da in suka nufo ka za su cuce ka, sai ga Allah ya tare maka. Ta waɗannan mutanen da kake ganin su ba kowan kowa ba ne, shi rayuwa gaba ɗaya duk inda ka riƙe mutane amana, kana ganin cewa ba su kai ba ko ƙarƙashin ka suke ba kowa ba ne, to wani abin zai iya tasowa wanda ka raina ɗin su tare maka wani abu. Na ji daɗi kuma na gode. Kuma wannan abin da kuka yi ba ma wannan ba, za ku sake samun ta wani ɓangaren sakayya ta Ubangiji bi izinin Allah ta'ala. Sannan duk da haka ni kuma in Allah da ku jira abin da zan muku, kuna da kyauta mai tsoka duka zan baku. Abdul, abin da nake so da kai, abincin da ake min daga yau a daina. Sauran abinci da ya rage a sto, idan an ga dama in za ku ci ne ku ci, za a dafa 'yan ofis wannan ku je ku karata. Amma ni daga yau a cire ni a cikin magana abinci. Kaji? Na gode, na gode, thank you very much. Shikenan za ku iya tafiya. Na gode, kun ji? Allah saka da alheri, Allah ya bar zumunci.
Yaya, kamar da ka sani, abin da na karanta ɓangaren abinci ne da nutrition. Shi yasa ko da yaushe muke bai mutane shawarwari akan su yi ƙoƙari su dinga cin abincin da aka sarrafa shi a gida, saboda shine suke da control akan lafiyarsa da ingancinsa. Kuma yaya, yana da kyau a dinga cin abincin da madam ta girka ko da an samu saɓani. Kada a dinga ƙauracewa abincin da aka dafa a gida don kawai ana rigima. In dai har sun yi haƙuri sun dafa ɗin, to ma mazaje mu yi haƙuri mu dinga ci, domin hakan ma zai iya sa a samu sasanci.
Na gode, kai ma na gode maka, na gode maka. You are indeed a brother. Kuma ka san matan ne sai a hankali, amma wata kusan tafi wata kusan. In Allah yadda. To ita Zubaidan ce dai, to ba komai, in Allah yadda ba wani abu.
Ai haƙuri.
Eh, za a san yadda za a yi.
Hello, Dr. Hashim. Na kira ka ne akan maganar mu. Na yi tunani kuma na yi shawara akan maganar da ka zo min da ita, kuma na gane kai ne wanda ya dace na aura. Ina fata za ka riƙe ni amana, kar ka duba ni ce na neme ka. Don na san duk mai koyi da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za a same shi mutumin kirki. Allah ya tabbatar min da alheri. Ya na ji kana yin kamar kana murmushi.
Sa'a. Yanzu ke ce za ki aikata wannan fi. Kin ba ni mamaki wallahi. Ba na taɓa tunanin ko da wani ne ya baki kuɗi ya ce ki min abin da kike min, ke za ki aikata wannan abu. Ina ganin za ki ce ko nawa ne ba za ki karɓa ba. Dalili kuma shine ban manta lokacin da kika zo nan ba. Kika zo kika same ni. Kika gaya min kin fi kusan shekara 2 kina neman aiki a wurare daban-daban. Duk inda kuma aka nuna za a baki aiki sai an nuna miki wani magana daban.
Zo kika same ni, na ɗauke ki, na baki matsayin da ke kanki kin yi mamaki. Na duba qualification ɗinki, na ga to me yasa mutum mai irin wannan qualification ɗin za a dinga masa haka? Sa'a, yau ke ce za ki yi min asiri na mallaka, saboda kin ji ina da matsala da matata, saboda haka ga dama ta samu. Wanda kamata ya yi in ma addu'a ya kamata ki min dan gidana ɗin ya gyaru, saboda yadda na taimake ki na fitar da ke daga cikin kunci. To ina so in gaya miki, shi asiri yana da lokaci. Za ka iya yi a lokacin ka ga kamar ya ci kana walwala, daidai lokacin da kake da buƙatarsa, lokacin da komai ɗin yakan kama, a lokacin sai ya karye. Shine sai ka ga mutum ya zo ya tsani matarsa ko ya tsani wata, ya zo ya mata abin da mutane sai a yi ta mamaki, saboda daman soyayyar ba ta Allah da Annabi ba ce. Ina so in gaya miki, shi duka abu na asiri yana da lokaci, yana da time. Ko da yanzu kayi kana jin daɗi, ɗan ƙarshensa wulaƙanci ne da cin mutunci da tozarci. So duk abin da za ka yi, ka yi haƙuri, Allah Ubangiji ya ƙulla soyayya ta gaskiya wanda za ta tsaya ta ɗore har abada. Ban san ma me zan ce miki ba wallahi.
I'm sorry sir, ka yi haƙuri don Allah, kar ka kore ni. Saurayina da nake tare da shi muke soyayya ba shi da hali. Kuma ni ba na so ne aure cikin ƙunci da rashi. To da na ji labari ana ta yaryaɗa ka a cikin ofis, halin da kake ciki da matarka shine ni kuma a wannan lokacin na ga dama ta samu. Shine ni kuma na ɗau aniyar zan share maka hawaye.
To bari in gaya miki, for your information, ki saurara. Yes, ina da matsala da matata, amma kuma za mu shirya. Komai is a matter of time. Za mu shirya da matata. Ki je ki samu saurayinki da yake son ki, yake ƙaunar ki, tsakaninsa da Allah ki aure shi. Arziki na Allah ne. Kika sani ko wata ya fi ni kuɗi. Saboda haka ki tashi ki je.
I'm sorry sir, don Allah kar ka kore ni. Wallahi ban san inda zan je ba.
A'a, magana kora ba zan kore ki ba. Zan bar ki, amma fa daga yau na san inda kike, na san inda nake. Yawwa, wannan shine, ki je ki.
Thank you.
Mutum.
Gimbiya Batula. Ina mutuniyar?
Ta koma gida.
Oh. Na so in zo in tarar da ke da ita mu tattauna wata magana.
Allah bai nufa ba. Ka san komai sai Allah ya yadda.
A sosai. Kuma yadda da hakan ai tauhidi ne da ya kamata dukkanin wani musulmi ya saka at the bottom of his mind.
Na ji daɗi da ka yi magana akan yarda da kuma ƙaddara.
Yadda da ƙaddara ai abu ne da dukkanin musulmi sai ya yadda, mai kyau ko mara kyau, amma me ya faru?
Ina so ka yi haƙuri da maganar aurenmu da ni da kai, saboda ba zai yiwu ba.
Me zai hana shi ba?
Saboda ƙanwarka Na'ima ba ta ba da goyon bayan hakan ba.
Mata Na'ima ba ta ba da goyon baya ba. Me ya haɗa ƙanwata Na'ima da yiwuwar aure na da ke ko rashin aure na da ke? Ita ce za ta zauna da ke ko kuma ni?
Ba za ka taɓa iya raba kanka da dangin wanda za ka aura ba. Sannan ba ma shi ba, Dr. Hashim shine wanda ya fara zuwa gidanmu, gaida iyaye da kuma neman iri.
Na ji. Idan dai ƙanwata Na'ima ita ce matsalar, ni na san yadda zan yi da ita. Idan kuma wani abu ne na daban, to a nan matsalar za ta kasance. Amma dai abin da zan gaya maki shine a kowane lokaci duk wata mace da ta sake ta riƙa yin amfani da shawarar da ƙawaye za su ba ta ko za su gaya mata ko ta bi wa wani abu da ƙawaye za su faɗa, a ƙarshe dole sai ta samu complication mara kyau. Na bakki lafiya. Idan da alkhairi Allah zai tabbata.
Su ne na ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A bisa koyarwa irin ta addinin Musulunci, addininmu ya horar da mu cewa saka farin ciki a zukatan 'yan uwanmu musulmai yana da matuƙar fa'ida da falala, musamman a lokacin da mutum yake cikin kunci ko wani hali. Hakan ya sa cibiyar mu ta Al'afiya Islamic and Herbal Medicine ta yi duba akan baiwar da Allah ya bamu wajen sarrafa ingantattun magunguna domin mu saka farin ciki a zukatan wanda Allah ya jarrabe su da cututtuka. Dukkan musulmi mai imani ya san cewa babu abin da ya gagari Ubangiji, kuma shi ne ya ƙagi cuta domin ya jarrabi imaninmu. Shi ya umarci mu nemi magani domin kuwa ya saukar da waraka a kowace cuta. Mun nutsa cikin binciken littattafai mabambanta na koyarwa addinin Musulunci, muka gano ingantacce kuma sahihin maganin HIV, samun ƙarancin sha'awa, ƙanƙancewar gaba da kuma saurin inzali, yawan mantuwa, bugun zuciya ko kuma yawan kasala. Dukkaninsu alamomi ne na istimna'i, wato biya wa kai buƙata ta hanyar amfani da al'aura. Muna ba da maganin sanyi kowanne iri, ciwon hanta, sikila, ciwon siga, matsalar aljanu, typhoid da malaria, hawan jini, har da magungunan ƙarfin maza da dukkan nau'in cutar da take damu.
Domin ganin na faranta wa mijina cikin zamantakewar mu ta raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakan yasa na kulla ƙawance da shahararriyar cibiyar da babu kamar ta wajen magance matsalolin mata, wato cibiyar Al'afiya Islamic Medicine, wajen magance matsalar sanyi da magungunan ni'ima, gyaran jiki har da zubewar gashi, duk ba a bar ni a baya ba. 'Yan uwana mata, akwai tarin sirrikan da cibiyar Al'afiya ta tanadar mana wanda sai kun zo za ku gane wa kanku kuma ku ji daɗin sa. Ba kya so ki zama ta ƙarshe kuma a bar ki a baya? To ki kulla alaƙa da cibiyar Al'afiya. Sai ki zama sarauniya ko da baki da sarauta.
Za ku same mu a jihar Kano, Ɗorayi, Ciranci, Benin Park House, inda yake kallon masallacin Juma'a da ke Ciranci, saman bene, shago mai namba 6. Kuma muna tura sako a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci. Mun gode.
Idan kuna so ku daina kashe maƙudan kuɗaɗe wajen siyan datar da za ku dinga kallon comedy kuna samun nishaɗi, to lallai ku garzaya Play Store ku sauke manhaja ta Aljazir Data.
Manhaja ce da aka iya siyan 1 gig MTN a farashin 198. Sa'annan kuma za ku iya siyan datan Airtel 1 gig a farashinsa 205. Idan ko kuna amfani da 9 Mobile, za ku same shi a farashin 165.
Wannan dalilin ne yasa nake tallata muku manhaja ta Aljazir Data domin ku samu sauƙi wajen siyan datar da za ku dinga kallon comedy na ba tare da kun siya data mai tsada ba.
Ga mutanen da ba za su iya rijistar app ɗin ba, ga lambar mu kamar haka. Ku kirawo, za a koya muku yadda ake rijistar.
Kuma za ku iya sayan cable subscription, DSTV, Star Time da dai sauransu. Aljazir Data ita ce manhaja mafi inganci da sauƙi a wannan lokaci. Ga mai neman ƙarin bayani, to ga lambobin wayar mu kamar haka. Sai ku ɗauka domin ku tuntuɓe mu a ci gaba da shagali. A daga raɓasa Aljazir Data App. Sauran nagari mai da kuɗi gida. Gari mai da kuɗi gida.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi dan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya. Ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, Fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Ƙwarai da gaske, duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai ya tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa, sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita. Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Yanya Orange Market.
Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
Sai kuma jihar Gombe.
Muna tashan Duku, Allajin Yara Plaza.
Sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria
Muna Tamanrasset, kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
You know what? I really don't understand this. Ban san me yasa idan ina cikin aiki na Dr. Anas yake shiga cikin aiki na.
Haba Dr. Asma'u, why are you talking as if baki san waye Dr. Anas ba? Kin san asibitin nan asibitin baban shi ne. Sai abin da ya ga dama zai yi.
Shi yasa ya kamata a ce mu likitoci mun rinka bibiyan aiki, muna tsame irin waɗannan mutane. Idan ba haka ba, ɓata mana suna za su yi.
Yes, that is really really good. He's a quack doctor. Ko lokacin da ya exam ɗin shi, kowa ya san cewa magu-magu aka mishi kawai ya wuce don ya zo ya zama doctor.
Ba komai, na san me zan masa. Ki zo mu je.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Sannu yaya.
Ya zo nan.
Soyayya gudan jini, inda rabo zan ɗauka. Allura cikin ruwa.
Wanne dalili ne zai sa ki riƙa yi wa soyayya ta zagon ƙasa?
Wallahi yaya, ba zagon ƙasa ba ne. Abinda na riga da na gaya maka ne.
Hujjar ki fa ta banza ce Na'ima. Ba ta da wata ma'ana.
Idan kai nazari sosai zaka gane gaskiya na faɗa maka.
Babu wata gaskiya sai zallar son zuciya. Saboda me yasa ke kina so ki aure yayan ta, ke kuma ba kya so ta aure naki yayan?
To ai yunkurin auren yayan nata ne yasa zumuncinmu na shekara da shekaru ya samu tangarɗa. Shi yasa nake jiye maka.
Kowane ɗan adam akwai yacce Allah ya tsara man ƙaddararsa. Me yasa wani abin da ya same ki kike tunani ne zai same ni, ko abin da ya samu wani kai tunani zai samu wani? Kowane ɗan adam da tashi zubin ƙaddara.
Yaya, kai haƙuri. Auren Batula fa ba alheri ba ne a gurinka.
Idan har ke kina iya gane alheri, me yasa ke biki sama wa kanki alheri ba? Ba ke ce kike cikin matsala ta rashin tantance wanda zaki zaba ba? A haka kike tunani zaki wa wani zaɓi alhalin ke kin kase wa kanki zaɓo.
Yaya, ni ce fa Na'ima.
Ni a tsari na gaskiya tana aiki akan kowa. Kuma soyayyar gaskiya ita ce take sakawa ka gaya wa mutum gaskiya, ko waye shi, ko ya yake da kai.
Rashin auren Batula ba kuskure ba ne. Yaya, ni na san me na sani fa.
Shikenan. Na ji ba zan aure ta ba. Ki za ki aure ni.
Da Hashim kuma ki rasa wanda zaki zaɓa sai shi? To ai ko da kika ji na ce ki je ki yi shawara, a tunanina ba za ki taɓa tunanin ɗaukar sa ba.
Hajiya, kuskure fa aka samu can baya, kuma yayi mun bayani.
Ki da Allah gafara can. Mutumin da ya ƙaryata ni?
Saboda a samu maslaha ne yayi haka.
To bari ki jin gaya miki. Kin ga yadda auren Sadiq ya samu matsala? To ba zan taɓa lamunta naki ma ya samu ba.
Hajiya, dan Allah ki haƙuri ki fahimta.
Kin san Allah? Ba zan taɓa yadda ki auri wani Dr. Hashim ba, gwara ma ki haƙura. Faƙat. Dan haka ki sani, ko za ki mutu sai dai ki mutu, ba za ki taɓa auren wannan Dr. Hashim ɗin ba, kin ji na gaya miki. Ina fatan kin fahimta. Na kin wani tsari da iya yi na kuna. Ha guda nawa kike? Me kika sani a duniyar?
To, ni zan tafi yanzu. Ina muka kwana, Hadi?
A'a, ai ba matsala. Mun riga mun yi magana na mahaifiyarta kuma ta amince.
To gaskiya ni fa lamarin yarinyar nan ya fara bani tsoro. Sai ka ce wacce ake jujjuya ta kamar ta maula?
Hajiya, wato komai na dab da zuwa ƙarshe. Wannan ba wani abu. Komai zai daidai.
To gaskiya gani nake wannan yarinyar da iyayenta kamar an jefe su. Don haka za mu nemi taimako wajen wani malami.
Malami kuma?
Kwarai kuwa, rayuwa yanzu fa dole sai mutum ya tashi fa.
Haba Anti Buki, ya za ki kama ma wannan magana? Fi sabilillahi, kamar ba a musulmai ba. To zan gaya miki gaskiya, wallahi tallahi ba malamai ba ne. Bokaye ne kawai da 'yan tsubbu. Ai duk wanda ya mu'amala da su ya yi shirka. Wanda kuma ya mutu yana shirka, Allah ba zai gafarta masa ba, wuta zai je.
Ba fa bokaye ba ne ba fa, kawai ɗan binne-binne ne sai jike-jike da turare ba.
Wato anti, yin amfani da ayar Allah ta wasu hanya da bai dace ba shi kansa wani laifi ne mai zaman kansa. Idan tsari kike nema, ki riƙe zikirin safe da kuma maraice kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar.
Ka gama magana. Allah Ubangiji ya shirye mu.
Amin, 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 amin.
Allah ya shirye mu.
Amin, amin. Amin, amin. Wannan ba wani abin, Allah da komai zai daidai.
Tallafi raina karki kijina, numfashi na sai mai sona, ta yi min halacci da kawaici da azanci, koko raina ya hali. Ga saƙona.
To anti, ga Salma. Salma, ga anti.
Allah, sannu Salma.
Na wuni.
Lafiya kalau, ya mutanen gida?
Lafiya kalau.
To Allah Ubangiji ya sa ai da mu.
Kin ganta ko ta yi ko?
A Salma ta yi, Allah ya sa dai ba yaudaran dan uwana kike yi ba.
Aha.
To ba damuwa, yanzu dai bari in ba ku kuɗi. In kika tashi tafiya Salma sai ki min magana.
Okay, to shi.
To anti, ai kawo ta ne ki to shikenan.
A ba komai, za mu haɗa. Za mu haɗu zuwa gaba insha Allah.
Sarki.
Allura, allura, allura cikin ruwa. Allura, allura, allura cikin ruwa. Na kewaye duniya ke ce dai guda ɗaya. Mai rabo ne zai ɗauki allura cikin ruwa. Allura, allura, allura cikin ruwa.
Amma ka san me?
Eh.
Gaskiya antinka tana da kirki.
Kai, tana da bala'in kirki. Ah. Wallahi ba ina son ki sosai. Okay, ah, ban san kina ciki ba ai. Naima, wannan Salma ce, kuma alhamdulillah ina son ta sosai, kuma ina da burin insha Allah nan ba da daɗewa ba zan aure ta insha Allah. Salma, wannan Na'ima ce, a ga ta nan dai a gidanmu take.
Okay.
Wallahi.
Sannin ki.
Sha ruwa, ba na son ƙoƙogarin kina ɗan bushiya ɗin. Yawa Salma. Yeah. Hello. You are the angel of my heart. Ki ƙara, ki ƙara. Ba na so na abu ya sami kina ji. Duk duniya ba macen da nake so.
Amma kai ma ka san ba wanda nake so sama da kai ko?
Da Allah. Naima? Naima?
Ki ban taɓa ganin mace kyakkyawa irin ki.
Anya kuwa?
Da gaske nake yi.
To na gode.
Ba godiya tsakanin.
Da gaske?
Ba wasa nake yi.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Maina.
Hajiya.
Lallai Salma. Ban san me kika zo Maina da shi ba. Na ji yana ta dariya tun daga ɗaki ina jin shi. Maina ya faɗa soyayya kenan ko?
Ban fahimce ki ba.
Wannan umarni daga mahaifiyata ba zan iya bijire masa ba.
Wai ni wani irin zunubi ne da nake tsintan kaina a cikin irin wannan yanayi?
Ka yi haƙuri, ba abin da zan iya yi.
Shikenan, ba komai. Na gode da lokacin da kika bani, kuma na gode da gaskiyar ki gare ni.
So ya sa ni damuwa, na rasa wanda zan ɗauka. Allura cikin
To Allah ya sa a yi da mu.
Bara mu zo mu koma, na ga yamma yana yi.
A'a, Salma tun yanzu?
Eh wallahi, saboda da ƙyar ma aka bata ta fito daga gida.
To na gode. A gaishe da mutanen gida.
Za su ji.
Na gode sosai. A'a.
Ala? Eh?
Me ya faru?
Lafiya?
Maina, me ya faru?
Na'ima ta yi hatsari.
Na'ima ta yi hatsari? Inna lillahi wa inna, tana ina yanzu?
Ina ne?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Doctor, ya jikin Na'ima?
A ku yi haƙuri da abin da zan gaya muku. Saboda Na'ima ta samu matsala a kafarta kuma ba za ta sake takawa ba har abada.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya da ma magunguna na addinin Musulunci na cibiyar Alhikima. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya ɗaga darajar mu musamman a ɓangaren ba da magunguna akan cututtuka da larurorin al'umma. Muna amfani da wannan dama wajen miƙa wa al'umma godiya, musamman yadda suke mana fatan alkhairi da kuma addu'o'i a koda yaushe. Cibiyar Alhikima dai shahararriyar cibiya ce musamman a Najeriya da Jamhuriyar Nijar da ma sauran ƙasashe na Afirka. Mun shahara ƙwarai a ɓangaren ba wa mutane magani kuma su sha su warke da izinin Allah. Mun yi suna, mun ɗaukaka, mun yi fice, kuma muna samun fatan alkhairi a bakin al'umma. Wannan duk ƙadartawa ce ta Ubangiji domin shi yake da iko akan komai. Kuma muna ƙara ƙasƙantar da kai ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna tawassuli da sunayensa mafiya kyawu, muna ƙara tawassuli da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah, yadda ka sa albarka a ayyukanmu, muka yi shekara 10 muna ba da magunguna, al'umma da dama suna samun sauƙi akan cututtukansu. Allah, muna roƙonka ka ƙara sa albarka cikin shekarunmu na gaba, mu ƙara taimakawa al'umma da magani su sha su samu lafiya. Allah, kai kake jarabtar bawa da ciwo kuma kai kake yayewa bawa ciwo. Allah, muna kaskantar da kai, muna roƙonka duk mutumin da ya karɓi maganinmu na cibiyar Alhikima, Allah ka bashi lafiya. Mun shahara a ɓangaren cututtuka da dama. Duk wata larura ko jinya da take damunka, ka ziyarci cibiyar Alhikima, da izinin Allah za ka samu lafiya. Ni da kaina shugaban cibiyar Alhikima, za a same ni a birnin Kano, a nan Sharaɗa Phase 1, kusa da bankin UBA da bankin Union, kullum daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Za a same ni a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, kullum daga ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 10 na dare. A duk inda kake za ka iya zuwa birnin Kano ka same ni domin mu tattauna ni da kai kuma in baka magani.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Lafiya na ganka kana ta sauri, ina zuwa haka?
Wallahi matata ce ta sauka.
Allah ya raya, Allah ya ɗayyaba.
Amin amin abokina.
Allah ya samu adanshin.
Amin amin. Amma ku abokina, ai ku ɓangaren haihuwa ai ku ba baki ba ne a wajen ko?
Ai ka sani Allah bai azurta ni da haihuwa ba. Kuma mun je asibiti ni da mai ɗakin nawa duk an gwada mu, amma kowa lafiyarsa ƙalau, haihuwa ce dai kawai bata zo ba.
Kun jarraba na gargajiya kuwa?
Kai da Allah, ina gaya ma mun je asibiti an auna, kana mun wani maganar gargajiya?
Ni dai na baka shawara ka je ka jarraba.
Shikenan.
Akwai lambar Dr. Abubakar Abdullahi. In Allah ya yarda in kuka je za ku dace.
In Allah ya yarda zan jarraba, tunda sai an jarraba akan dacewa. Ko dai addu'a ta Allah ya ba mu sa'a. To shikenan, ba damuwa, ka tura mu.
Okay.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, musamman Nijar, Libya, Ghana, Saudi Arabia da kuma shauran ƙasashen duniya ga baki ɗaya. Har kullum sabanta magungunan ta hanyar bincike da ilimi tare da kwarewa ga kowane irin cututtuka domin nemo sauƙi ga al'umma.
Ba shakka gani ya kori ji. Babu cutar da Allah subhanahu wata'ala ya saukar ba tare da maganinta ba.
Idan ana maganan ado, da uba ake ado, amma ni albishirin da zan yi wa 'ya'ya mata a wannan lokacin shine ni da cibiyar Alhabib nake yin nawa adon.
Musamman masu ɗauke da cutar istimna'i wanda yake haifar da matsaloli ciki tare da yawan mantuwa, ciwon zuciya, kankancewa al'aura, tare kuma da saurin inzali lokacin kusantar iyali, yawan kasala da kuma sauransu.
Ko kun san matsalar rashin haihuwa da ake samu a cikin al'umma ba matsalar ƙwayoyin halitta ba ne kawai kamar yadda ake tunani?
A da kuwa har mun cire rai, sai gashi an bamu magani, alhamdulillah.
Sannan muna bayar da maganin ciwon sikila, hawan jini, ciwon koda da kuma maganin basir kowane iri, tare da ciwon hanta, matsalar samu ko kuma sihiri.
Shin ko kun san yawan aikata istimina'i yana haifar da matsaloli kamar haka? Aikata istimina'i yana haifar da kumbura 'ya'yan maraina. Haka zalika yana shafar jijiyar da suke da alaƙa da fitar mani. Yakan sa jin zafi wajen fitar fitsari. Yana kuma rage ƙarfin ɗa namiji.
Sannan daɗin daɗawa kuma yana rage kaifin ƙwaƙwalwa, yana rage ƙarfin gani, sannan yana kawo ƙaramar hauka. Uwa uba yana sa rashin haihuwa.
Magungunan mu suna tasiri sosai wajen yaƙi da wannan ƙwayar cutar nan mai karya garkuwar jiki, wato HIV. Sannan maganin mu yakan zama kariya ga mai ɗauke da wannan cutar ya samu sauƙi cikin ƙanƙanin lokacin bi izinin Allah.
Wannan shine cibiyar Alhabib ta dage wajen zaƙulo muku magungunan da za ku sha ku warke daga waɗannan cututtuka da izinin Allah.
Muna garin Kano, Gandun Albasa.
Aminu Inuwa Plaza, saman Bene, shago mai lamba 20, yana kallon inda ake sai da raguna.
Ta ɓangaren mutanenmu waɗanda suke ƙasan Saudiya, muna da wakilin matan, ku yi masa magana a WhatsApp a duk inda kuke a cikin Saudiya. Insha Allahu magani zai isa inda kuke.
Da a cikin cibiyar Alhabib muna ba da magani a bisa bincike tare da koyarwa ta addinin Musulunci.
Ga Al-Yusra.
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra.
Waraka ta zo, kowa ya zo.
Ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da bai san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimina'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, Hawan jini, typhoid, malaria, duk wata cutar da ke damunka za ka iya garziyowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu akan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar lambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan lambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabban magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Kai ne za ka auri wannan ƙawar ko? Kada ka aure ta. Ka gani nan? Daga ni har ita ba mu cancanta mutanen arziki su aure mu. Domin babu abin da muka sa gaba illa shaye-shaye. Kuma wallahi ko ka aure ta za mu ɗora ne daga inda muka tsaya.
To ke ma me zai hana ki zo ki ku zauna tare da shi, ki shiga lamarin nasa, kin ga sai ku rinka abubuwa tare da shi kina taimaka mai ko?
Ai ba haka ake soyayya ba.
Ai yanzu duk wacce aka ce ma ana so din, wuf take ta samu ta shige daga ciki. Ai ba a jawo a maza aji yanzu.
Ni daga yau na daina ɗaukan ki matsayin uwa, saboda haka ki daina ɗauka na ma matsayin ɗa. Ni ma ba na son halakar da za a haɗa. Ehe.
Wallahi duk wanda baya ganin darajar uwar ta haife ni, to wallahi ko yayyanka min naman tasa uwa ya gasa min ya bani da cinye saboda ƙauna, ba zan ganin darajarsa ba.
In dai har baka aure ni yanzu ba na haƙura, kuma ka tabbata duk abin da ya samu gafiya to jelanta ne ya jawo mata.
Wannan da ka gan shi, ai shi ake kira ɗan hakin da kare na shi ke tsole ma ido. To ko mai gari ya ga wannan ratse masa yake yi.
Mu same shi, mu sassara shi, mu ɗebe shi, mu samu ruwa mai tafiya, mu jefa shi a ciki.
Ai mai masa yankan rago, sannan mu sa gawarsa a cikin buhu, mu ɗauke ta mu kai ta gefen hanya mai da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mata dozin.
Dan cikinka na kawo ka raina, saboda ba zai yi irin rainon shege ba.
Ciki?
Ƙwarai ma kuwa.
Haba ke kuwa 'yan nan.
Caɓɓin jam, ɗan shege a gidan nan?
Ba shege ba ne, kulɗinki ga ubansa a nan.
Kamar ya, Ladiyo, kin san duk ƙauyen nan baki da mijin aure sai ni.
Duk wani ɓoye-ɓoye da zai ai wata ran zai bayyana kansa.
Idan ana magana kyakkyawar mu'amala ba a maganar kuɗi. Kuɗi dattin duniya ne kawai, mutunci kuma shine mutum.
To ni abin miliyan 10 a daina ganin mutunci na mana. In ya so in na wuce mutane su tsine min ko kuma su zage ni.
Dan nan.
Mata dozin.
Uwar gida, waɗannan fa?
Masu allurar rigakafin shan inna ne.
Me?
Masu rigakafin allurar shan inna.
Da sun zauna, ni da na shanye musu innar.
Ɗanki na farko ya rasa ransa ne ba dan komai ba saboda bai sami isasshen shayarwa ba. Ita kuma Maryam ta yi sa'a ta sami isasshen shayarwa, amma wannan ma shi ne ya sa za ki ga tana da kaifin basira. To Allah ya bata kaifin basira sannan kuma ya jarabce ta da wata larurar daban. Amma na tabbatar miki da cewa idan har ba a yi wa yarinya na aiki ba, ita ma za ki iya rasa ta.
Wannan me ta zo nema a wajen nan ko sadaka take nema ne?
A wani shekara kudanci da arewacin Najeriya suka haɗe suka zama ƙasa ɗaya?
1914.
Wane ne sunan wanda ya ƙirƙiro wayan telefon?
Alexander Graham.
Wannan gurguwa ce.
To ai harka ce ta ƙwaƙwalwa.
Har kuna tunanin za mu ɗauki yarinyar da bata da ƙafa mu nuna wa duniya kowa ya gani? Wannan gasa ne na masu lafiya ba musakai ba.
Yanzu ka fi so ka ganta tana bara a bakin titi ka ɗauki sadaka ka bata?
Ni ina ganin tunda a cikin tsare-tsaren ku ba a hana guragu dama ba ta shiga.
Ba na zargin ki da wani ƙorafi, Umma. Ni ce kawai nake ganin ya kamata na mutu domin ba ni da wani amfani.
Kuma wallahi ina son ki fiye da yadda kike tunani. Ina miki irin son da ko da kina da lafiya ba zan miki irin shi ba. Dan Allah a taimaka min.
Ci gaba da zama in ba sako miki kare ba.
Ko kina son shiga damuwa?
Addini jikin Maryam ya tashi.
Kai jama'a.
Mu je.
Ina shara.
Mu je. Inna lillahi wa inna ilaihi. Daga Allah sauƙi yake fa.
Wannan in ta ci kenan.
Mu dinga tsaya muna huta kafin mu sake wani cikin.
Ta yaya mutum kamar ni a ce wani ƙato daga waje shi zai zo ya gaya min yadda za a yi in zaman aure tare da matata? Wallahi kafirci.
Ai ba ɗanka ba ne kai kaɗai, ko kai kaɗai ka haife shi.
Ke Maimuna, to ki gaya min cewa ba wata gudunmawa da na bayar wajen aihuwarsa. In ko ke ga an fita da yaron nan, billahi lazi sai dai bayan mutuwata.
To wallahi sai dai ka mutu.
Ke idan kika taka waje na sake ki saki uku, kuma shi ma ɗan da kika haifa sai na tsine masa. Ni na faɗa.
Kun san gidauniyar marigayi mai martaba Muhammad Sunusi na ɗaya? Wata gidauniya ce da aka asasa ta saboda tunawa da shi.
Godiya ta tabbata da Allah wanda ya yi misali da ni a cikin mutane masu nakasa.
Allah iya mana.
Aminci ya tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda da jagorancinsa ne na bunƙasa.
A wace shekara ne aka yi zaɓe na farko a Najeriya?
1964.
Correct. Salma, tambaya ta gaba ita ce, a wace shekara ce aka fara yin juyin mulki a Najeriya?
15 ga watan Janairu, shekara ta 1966.
Tambaya ta gaba gare ki, Malama Maryam Hayatuddin, ya sunan mutumin da ya jagoranci wannan juyin mulki na farko da aka fara yi a Najeriya?
Sunansa Major Chukwuma Nzeogwu.
Correct. Daga ina aka samu sunan Najeriya, kuma wane ne ya sa wa Najeriya wannan sunan?
Yarinya nan ba ta da gata, ƙwaƙwalwarta shine gatanta.